Daga nan Queen Amina TV. Kamar yadda kuka sani, jiya Laraba 18 ga watan Satumba 2024, aka ƙaddamar da wata tafiya wadda ake kira tafiyar matasa, wadda ke ƙarƙashin jagorancin Barista Audu Bulama Bukarti. An ƙaddamar da tafiyar ne a cikin ɗakin taro na yanar gizo da ake kira Zoom da misalin ƙarfe 8:30 na dare, inda aka ƙaddamar da kuma jagororin tafiyar, wato ita tafiyar matasa, jagorori guda 10 da aka ayyana, wato waɗanda suka haɗa kai suka ƙirƙiri wannan tafiya da manufofinta da komai. Daga cikin jagororin akwai shi shugaban tafiya, wato Barista Audu Bulama Bukarti, akwai Shafaruddin Bature, sannan akwai Hajiya Umma Getso, akwai Mevon Samuel, akwai Jude Daniel, akwai Naziru Sarkin Waƙa wanda dai kuka fi sani Naziru na Kano, akwai Barista Abba Hikima, akwai Auwal Konga, shi ma ɗan gwagwarmaya ne, akwai Fatima Salihu, sannan akwai Mr. Peter Bright. Waɗannan mutane 10 su ne jagororin tafiya waɗanda suka haɗa kai suka ƙirƙiri wannan tafiya. To, bayan da aka yi addu'a da komai, shugaban tafiya, wato shi Audu Bulama Bukarti Barista, ya gabatar da jawabi. A cikin jawabinsa ya faɗi muhimman abubuwa wanda zan kawo muku kaɗan daga ciki. Kamar ya ce wannan tafiya ce ta wankin ƙwaƙwalwa ga al'ummar Najeriya. Sannan ya ce idan an ga gyara, su ƙofofinsu a buɗe suke a yi musu gyara. Ya ce kuma za a fuskanci ƙalubale, sun san da wannan, wannan ba shakka, amma a shirye suke. Suka ce idan ma wani ya nuna zai bar tafiyar nan gaba ko ya ci amanar tafiyar, to wannan ba zai sa su yi ƙasa a gwiwa ba, saboda tafiya ce wadda za a yi domin Allah da manufa mai kyau. Ya ce ko da an zo da niyya a yi a razana su ko a ci zarafinsu ko wani abu, wannan ba zai sa su yi ƙasa a gwiwa ba ko su ji tsoro. Niyya, ya ce niyya ita ce muhimmiyar abu a cikin tafiya. To, bayan jawabin shi shugaban, sai kuma akwai wani dattijo wanda aka ayyana a matsayin baban ƙungiya. Dattijo ya yi jawabai shi ma, inda ya kira ga shugabannin da su zama masu tsoro, su tabbata sun aikata komai da za su aikata akan gaskiya. Sannan ya yi musu wani kirari, ya ce su ba ma 'yan halak ba ne, su 'yan halak malak ne. Saboda ɗan halak yana iya juya wa mahaifinsa baya, ma'ana ya yi wani abin da mahaifinsa bai ji daɗi ba, amma shi ɗan halak malak ko da yaushe zai yi abin da zai faranta ma iyayensa ne. Sannan ya ce kada su bari kunun zaƙi ya ba koko tsoro, wato kada su bari wani abu ya tsorata su, saboda abin da ya kamata a koyar da su shine suka zo yanzu suna yi. Ya musu kirari da wannan. Ya ce duk wanda bai shiga wannan tafiya ba, to ana Allah wadai da shi, su suna Allah wadai da shi. Kuma ya ce musu su ba yara ba ne, su daina kiran su da kansu da yara. Su yara ne a baki, amma a aikace su ba yara ba ne. Daga baya nan baba ya ce ya ba da gidansa na Kano, gida ne babba, bene ne, akwai komai a ciki, ba su buƙatar komai. Ya ba da wannan gidan na Kano da ya zama musu hedikwata. Sannan kuma gidansa na Abuja ma idan suna so ya ba da saboda masauki ko duk wani abu da za su aiwatar a Abuja. To, wannan shi ne abubuwan da shi baban ya faɗi. Baya ga baba akwai Fatima Salihu Aliyu, ita ma tana cikin jagororin tafiya, inda ta yi kira ga matan Najeriya da su shigo wannan tafiya. To, da aka kammala komi, kowa ya yi nashi jawabi, sai kuma shi Jude, wato Jude shi ne ya ayyana wato press release, ainihin dalilin tafiyar da saƙon da suka zo da shi. Na farko ya ce, "We are not disappointed, but we have come to flash We are not disappointed in what our older people have done, but we have come to flash our torchlight so that we can continue from where you stop. Cewa ba mu raina abin da uwayenmu suka yi a baya ba da shugabanninmu na baya. Mun zo ne domin mu ci gaba daga inda suka tsaya kuma mu inganta a tafiyar da ake yi don jagorancin Najeriya. Ya ce this is a bold step to reclaim Nigeria. Wannan ƙwaƙƙwaran mataki ne kuma tafiya ce ta dawo da martabar Najeriya. Kuma tafiya ce to inspire youth participation in politics. Tafiya ce wadda za ta ƙarfafa ma matasa shiga siyasa a Najeriya. Sannan ya kira ta da real fight against corruption. Wato gangami ne, tafiya ce ta yaƙi da cin hanci da rashawa na gaskiya, na gaskiya ba na ƙarya ba. Sannan ya kira ga dukkan matasa, all youths to join, dukkan matasan Najeriya su shigo wannan tafiya. Sannan kuma ya ce tafiya ce mai manufar controlling inflation, wato yaƙi da hauhawar farashi. Kun san abin da muke fama da shi, yau zaka je kasuwa ka sai abu, in ka koma gobe ka ga wannan farashin kuma ya canza. Haka ake kullum, 'yan kasuwa na abin da suka ga dama. To ya ce a wannan tafiya za a yi yaƙi da irin wannan. Sannan ya ce is a journey to promote unity, wato tafiya ce ta haɗin kan 'yan Najeriya gaba ɗaya. Sannan ya ce tafiya ce to reduce wasteful spending, tafiya ce wadda za ta rage barar da dukiyoyi akan abubuwan da ba dole ba, abubuwan da duk da za a yi wanda al'umma ba ta buƙatar su a wannan lokaci ana barar da dukiya. Tafiya ce wadda za ta yi yaƙi da wannan saboda a riƙe arzikin da ke Najeriya, a yi amfani da shi ma 'yan Najeriya su yawalta, a yi musu abin da suke buƙata a wannan lokaci. Sannan na ƙarshe ya ce tafiya ce with no party affiliation. Wannan tafiya bata danganta kanta da kowace jam'iyya ta siyasa a Najeriya ba. To jama'a, kun dai ji abin da kaɗan daga cikin abin da wannan tafiya aka ayyana jiya a yanar gizo, inda daga nan kuma suka kwashe kayansu daga Zoom suka koma ɗakin taro da ke TikTok, inda suka ci gaba, mutane da suka yi tambayoyi suka ba da amsoshi. To da fatar za ku kasance tare da mu a koda yaushe a nan Queen Amina TV. Daga ƙarshe dai ina kira ga al'ummar Najeriya da a duk abin da za a yi, da Allah kada a kawo tashin hankali, a kalli manufofin duk abin da za a yi, a yi shi cikin lumana, cikin kwanciyar hankali. Allah ya ba mu sa'a. Daga nan Queen Amina TV, sai an jima.